أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan lokaci, wato shine sirrin biyar buƙata. Idan ya zamanto cewa kana da buƙata a gurin Allah, dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Kowace irin buƙata, kowace iri, ko kuɗi kake so, ko kana so aure, ko ka duk abin da kake so, ka yi amfani da wannan sirrin, za ka sha mamaki. In Allah ya so ya yarda, da yardan Allah, kuma za ka yi godiya ga Allah, kuma za ka yi mana addu'a. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Sai ana samun wato ganyen na gidan tururuwa. Misali yanzu idan ka je gidan tururuwa, wannan ciyawa wanda yake fitowa, wato ciyawa wanda ya fito wato a cikin gidan, a kan wannan gidan tururuwan. Saboda akwai wasu gidan tururuwa za ka gan wasu ba shi da ciyawa, kuma za ka gan wasu akwai ciyawa a wajen gidan. Ciyawa wanda ya fito a gidan tururuwa shine ake so a cire 66. Idan ka cire ciyayi guda ɗaya, guda biyu, guda uku, za ka dinga kirgawa har 66. Idan ka ƙirga 66, idan ka cire su, ba lallai ba ne ya zamanto kan wato gidan tururuwa guda ɗaya ba. Ko a gidan tururuwa guda 10 ka samu wannan ciyawar 66 nan, babu wani matsala. Ina fata an gane. Idan ka cire su, sai ka dawo gida, sannan sai ka ɗan dake su, ɗakin hayaki za ka yi masa. Sannan sai ka samu ma'ul wardi mai koren kwalban nan. Akwai foton shi a bayan bidiyon namu, ma'ul wardi mai koren kwalba shine original. Idan ka same shi, sannan sai ka samu turaren Binta Sudan guda ɗaya. Idan son samu ne, in ka samu original mai kyan katako, kuma in baka samu ba, za ka iya yin amfani da duk wanda ka samu, duk zai yi insha Allahu. Now, idan ka samu wannan abubuwan, sannan sai ka rubuta Allahu a kan allo. A kan allo ana rubuta Allahu, Allahu, Allahu kafa 66. Idan ka gama rubutun, sai ka dan samu daga wannan, wato wannan ma'ul wardin da ka samu, sai ka wanke wannan rubutun a cikin wani abu mai kyau, amma da ruwa kaɗan. Ina fata an gane. Idan ka gama wankewa, wannan hayakin da ka dake, sai ka zuba, ka juye wannan rubutun da ka wanke da ma'ul wardin, ka juye shi a ciki, sai ka cakuda, sai ka dan bar shi ya sha iska a cikin ɗaki, ba shanya rana. Za ka dan babbaje shi a cikin ɗaki ya dan sha iska. Bayan haka, idan ya sha iska ya dan bushe, sannan sai ka juye wannan turaren Bintu Sudan a cikinsa, sai ka cakuda, ka cakuda sosai. Idan ka cakuda, ana wannan aikin ne a tsakar dare, kamar misali ƙarfe 1 ko ƙarfe 2. Ina fata an gane. Na'am, idan ka yi alwala, sai ka yi nafila raka'a biyu. Bayan ka yi nafila raka'a biyu, bayan Fatiha, ka karanta abin da ya sawwaka, bayan sallama, sannan sai ka ɗau wannan hayakin, sai ka hayaka wannan hayakin ya shige ka sosai, sannan sai ka zauna, sai ka karanta Allahu, Allahu, Allahu kafa 66. Bayan haka sai ka roka duk abin da kake buƙata. Duk abin da kake buƙata ka roka, insha Allahu sai ka samu, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma a lokacin da kake, za ka iya yin haka kwana 3 a jere ma. Amma a lokacin da kake yi wannan abun, dan Allah, duk abin da za ka dinga faɗa ya dinga zamanto alkhairi, domin idan ka faɗi wani sharri ko ka faɗi wani mugun abu, abun shi ma zai iya tabbata. Ina fata an gane. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Kuma ya biya mana bukatunmu na alkhairi dan albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Jama'a, da Allah ku dinga saurara wannan video sosai kafin ku ce za ku bugo mana waya ko ka yi mana tambaya ta WhatsApp, domin akwai wasu ba za su saurari wannan video ba, ko sai su dinga kira suna tambaya ta yaya ake haɗa shi. Kuma gashi na yi bayani dalla-dalla yadda ake haɗa wannan sirrin. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya bamu sa'a da nasara kuma ya sa mana ijaba cikin harkokin mu albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kan da muka saka. Yi mana like, yi mana sharing dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya bamu sa'a da nasara. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.